الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci da muka saurari tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da aka karantar da mu. Shi kuma malam Allah ya masa kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Allah, yadda ka tara mu a wannan wuri, ka tara mu a gidan aljanna firdausi da mu da iyalanmu da iyayenmu gaba ɗaya. Kamar yadda muka ba da sanarwa kwana biyu da suka gabata cewa a yadda aka saba a wannan majalisi ana kai ziyara gidajen gyaran hali, kama daga Billiri, gidan gyaran hali na Tula da kuma wanda yake garin Can. Wannan shekara insha Allah za a kai ziyara a waɗannan gidajen gyaran hali, kuma mun nemi gudunmawa da taimako a wurin al'umma kamar yadda aka saba. Da haka wannan neman taimako da gudunmawa muna ƙara sanar da al'umma, dukkanin wanda bai samu damar kawowa ba to ya yi ƙoƙari ya kawo domin mu yi tarayya cikin aikin lada. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wannan gudunmawa da ake buƙata ta haɗa daga suturu, riga da wando, da kuma kamar magi da omo da sabulu da siga da duk wani abu mai amfani wanda ɗan adam zai amfana da shi, to yana da muhimmanci a kawo shi nan. Ko kuma za mu tattara, za mu je bayan an musu wa'azi, an musu nasiha, sai kuma a raba musu wannan abun alkhairi ɗin. Kaga ko da baka samu damar zuwa ba, ai kanka ya je an yi tarayya da kai cikin aikin alkhairi. Don haka mutane a yi hoɓɓasa a turo wannan gudunmawa. A kowane lokaci aka kawo, 'yan Hisba suna nan, a kawo ofishinsu domin a tara kafin ranar tafiya ɗin. Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Insha Allah za mu tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyi. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta farko, bayan sallama da fatan alkhairi ga malam, yana cewa: Malam, ga tambaya ta kamar haka. Wani mara lafiya ne yana kwance a asibiti, sai aka rubuta masa gwaji. Bayan an biya kuɗin gwajin, to sai Allah ya masa rasuwa kafin a yi wannan gwaji ɗin. To yanzu asibitin suna yunƙurin dawo da kuɗin da aka biya ɗin, domin kuɗi ne mai yawa sosai. To tambayar shi a nan, malam, wannan kuɗi ya shiga cikin gado na wannan mamacin ne, ko kuma shi wanda ya biya kuɗin ne zai amshi kuɗin shi?
Idan da kuɗin mamacin aka biya, inda kuɗin mamacin aka biya, to kuɗi na gado ne. In ba da kuɗin mamacin aka biya ba, to sai a tambayi wanda ya ba da kuɗin na taimakon, sai a ce to gashi ya rasu, wannan kuɗi a sa su cikin gado ne ko ya za a yi da su? Abin da ya fi kusa shine ku sa su a cikin gado, saboda ai dan mamacin aka bayar, duk da ba mallakarsa ba ne. Idan ba a raba shi a matsayin gado ba, za a iya samun wasu su faɗa sama da faɗi su kwashe kuɗin a hana wasu kuma. Amma shi mai kuɗin da ya bayar shi ke da final say, sai ya ce a yi kaza da kuɗin, a yi kaza da kuɗin. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ɗan uwa shi ma bayan sallama da fatan alkhairi ga malam yake cewa ya kasance yana zaune a gida ɗaya tare da yayansa, kuma yayan yana da mata. Amma duk sanda ya shigo cikin gida yana samun matar yayansa a wani yanayi marar daɗi. To malam yana so a bashi shawari yaya zai yi.
To ai bai faɗi yanayin ba, sannan kuma ya bar gidan mana ko? Shikenan, wannan ma tambayar ma ba ta yi ba, abin bai fito fili ba, in dai kuma ba kai ka je kai ɗungushe ba. Shikenan, bar masa kayansa, mun ba shi amsa daidai abin da ya faɗa.
Wannan kuma yake cewa: Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Yake cewa Ni ne ake kirana da wani suna wanda ba na so. To wannan suna da ake kirana da shi har ya kai ga mun yi cacar baki da abokaina, na nuna musu cewa ba na son wannan suna, kuma sun dage suna gaya min. A ƙarshe dai malam, na fahimci cewa ba za su daina gaya min wannan suna ba, kuma suna ne mummuna. Kawai sai na yi haƙuri ake kirana da wannan suna har yanzu. To shi ne nake so malam, me hukuncinsa?
Tunda ka san sunan baya da kyau, to ka ci gaba da gaya musu, kuma an kira ka daina amsa. Ka ci gaba da gaya musu ba ka so, kuma idan an kira ka daina amsa. Kuma in ka ga dama ma za ka iya ɗaukan mataki na gaba, shine matakin shari'a. Ƙwarai kuwa.
Wannan shi kuma tambayarsa da yake cewa malam yana so a yi masa bayani ne akan sallah ta istikhara. Sallah ta istikhara yake so malam ya masa bayani ya ake yin ta.
Sallar istikhara, kamar yadda riwaya ta zo sai ya ingantacciya, sallah ce raka'a biyu da ake yi, Fatiha da sura wacce ka ga dama. Sannan za ka yi sallar ne idan kana da wata buƙata da kake ba wa Allah zaɓi, ya zaɓa maka alheri ne ko alheri ba dan baka sani ba. A aure ne kake nema, wani kasuwanci za ka shiga, wani abu kake so za ka siya, wasu ne suke so su tsunduma ka a cikin wata mu'amala. Duk wani abu da ka sani na mu'amaloli na duniya da za ka shige shi amma baka san meye ƙarshen abun ba, to kada ka yi shi sai ka yi istikhara, ka ba wa Allah zaɓi. Sahabbai suka ce kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna istikharata kama yu'allimuna surata min alquran. Annabi yana koya mana addu'ar istikhara kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alqur'ani. Manzo Allah ya ce idan hamma ahadukum bil amr, in ɗayan ku yi himmatu zai wani abu, to ya sallah raka'a biyu, sannan sai ya addu'a: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خيرا لي في ديني ومعاشي وآجلي وعاجلي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وآجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Wannan ita ce addu'ar istikhara. Mutum in ya zo zai ambaci buƙatarsa a ciki. Idan aure ne sai ka ce in wannan auren alheri ne, abinda ake nufi, ya Allah, ina ba da zaɓi, ina neman ƙarfin mulkinka da ƙudurarka don ka isa ni ban isa ba. Fa innaka ta'lamu wala a'lamu, kai ka sani ni ban sani ba, kai ne Allamul ghuyub. Ya Allah, idan ka san wannan abun alheri ne gare ni, to ka kaddara mini shi, ka yassare min shi, ka sauƙaƙa mini shi. Wani abun ne sai ka faɗi suna da kowane yare. Idan kuma ka san wannan al'amari sharri ne gare ni a addini na da rayuwata da duniyata da lahira na, to ka kautar da wannan abun, ka raba shi da ni, ni ma ka raba ni da shi. Sannan kuma ka zaɓa min alheri a inda yake, kuma ka yarda min da shi. Wannan shine addu'ar istikhara. Za ka yi ta yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kai ta yi har zuwa lokacin da Allah zai biya ma buƙata. Idan abun alheri ne, insha Allah za ga abin ya tabbata kuma ana ta samun buɗi akan abun. Idan kuma abun sharri ne, Allah ya karɓi addu'ar ka, baya son ka da shi, to abun za ga yana ta zuwa da matsala. An yi wannan sai a samu matsala. Kaga ana samun matsala, to addu'ar ka ta karɓi, ka daina kawai. In kuɗi kake zubawa fa, ka daina zuba kuɗi. Ka zuba ya ɓaci, ka zuba ya ɓata, to ka daina yi. Sannan za ka ji ma wataƙila abun ba ka son sa a ranka, sai ka ji yana ta fita a zuciyarka, ko kana ta fargabar yin abun, to addu'ar ka ce ta karɓu, sai ka daina yi. Shikenan. In mata ce kake nema ake samun matsala, wata ran ka zo yayanta ya tsaye da ka ya zazzage ka, sai ka ce alhamdulillahi, addu'a ta ce ta karɓu, ba zan ƙara dawowa ba. Shikenan. Idan kuma kaga kana yi abun yana ta zuwa yana ta ci gaba, daga baya aka ce bismillah, kaga addu'a ta karɓu.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.